Yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, san yabe ka kamar da kai kanka. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da maganar da tsohon ministan sadarwa a gwamnatin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Muhammadu Buhari a tam na farko mai suna Adebayo Shittu ya faɗa na cewa wato wannan yanayi da ake ciki na tsanani ya kai ƙololuwa, ba wanda zai ce babu tsanani a Najeriya. Ta yanda ya ce mutum zai kira shi ya roƙe shi ₦1,000, ya ce sama da kwana 2 bai ci abinci ba. Hatta kai wata mata ta kira shi sau 30 a rana ɗaya, duka akan buƙatar kuɗi ₦3,000 kacal. Darasin ba a nan yake ba, darasin yana cikin abin da ya faɗa, wanda ya ce bai zama dole a gaskata ba, ta iya mutane su kalli abin a matsayin kamar ƙarya, cewa lokacin da ta tambaye shi waɗannan kuɗaɗe shi kansa ba shi da wannan kuɗin, ma'ana ba shi da ₦3,000. Menene matsayin wannan maganar a ma'auni na hankali? Sannan wani darasi za mu ɗauka a cikin maganganunsa? Muhimmin abu na biyu, za mu gabatar muku da wasu bidiyoyi inda Dr. Muhammad Kabir Wakili, ɗan takarar gwamna a jihar Nasarawa, ya yi ikirarin cewa tsohon shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Muhammadu Buhari shine wa Najeriya raga-raga, ya lalata ta, ya ɓarnatar da tattalin arziki. Kamar yadda Alhaji Walima ya ce ba za mu sake zaɓar ɓarayin 'yan siyasa ba. Duka waɗannan bidiyo mun same su daga ATP Hausa, suna kuma da alaƙa da topic ɗin da za mu tattauna a yanzu insha Allahu ta'ala. A cikin wani takaitaccen bidiyo mai kimanin minti 2 da 'yan sakwanni, tsohon ministan sadarwa a gwamnatin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari a tenuwa ta farko mai suna Adebayo Shittu ya bayyana yadda Najeriya ta shiga cikin mawuyancin hali, da yadda talakawan Najeriya yunwa take kaiwa ga suna iya ɓata lokaci mai yawa domin roƙon abin da za su ci. Inda ba da labari a taƙaice yadda mutane ke damunsa da roƙo saboda mawuyancin halin da aka shiga a Najeriya.
You can imagine, I mean, yesterday,
Yake cewa za ka iya kawo a ranka cewa jiya gabanin in bar Ibadan, wani mutum ya kira ni daga Bauchi.
And was begging me
Yake roƙata in ba shi ₦1,000 kacal.
It could be a life-saving 1,000 naira. Yes, he said for 2 days
Saboda ya ce kwana 2 bai ci abinci ba.
Again, week ago, somebody
Kuma ma dai kusan sati ɗaya da ya wuce wata mata ta kira ni tana son ₦3,000.
At the time she wanted
A lokacin da take buƙatar waɗannan kuɗi ₦3,000, ni kaina ba za a yadda ba, ni kaina ban mallaki waɗannan kuɗi ba. Amma wannan matar ta kira ni sau 30 a yini ɗaya.
30 times.
Sau 30.
I mean, it's not my business to doubt
Ina nufin ba haƙƙi ne a kaina ba in kashe wutar yanayin talaucin irin waɗannan mutanen.
poverty situation of such people calling. So when you go to such people to
Da haka idan ka je wajen irin waɗannan mutanen kana neman ƙuri'unsu da goyon bayansu, ba za su duba irin aikin da za ka iya yi musu ba, kawai za su duba me za su samu a wajenka ne. Shi yasa aka mai da talauci ya zama makami.
Look, people ask me when I say
Daga nan wajen sai ɗan jarida ya kalubalance shi a matsayinsa na wanda ya yi minista, ta ya za a yi ya ce ba shi da ₦3,000? Sai ya ambaci cewa ai idan ka bar aiki, ka kammala aikin ka bar ofis, ba za a ci gaba da biyan ka ba. Ɗan jarida ya kalubalance shi akan allowance allowance da suke samu a wasu meeting da wasu tarurruka da suke zuwa. Duka dai ya dage akan cewa in ka kammala aiki, in dai ba satar kuɗi kai ba, ai ba za a ci gaba da biyan ka ba, don haka me za ka ajiye? Shi yasa ƙarshe rufe maganarsa da cewa shi fa sam bai saci kuɗi ba har ya bar ofis.
You provide for logistics, pay members of your party for attending. How do you cope with
Well, it is not for me at this stage to tell you how I cope. Otherwise, This interview will become too personalized.
The Nigerians will want to know.
But what
No, we want to learn from your personal experience.
Let me tell you. Number one, I have always said it.
There are lessons that could be drawn.
I will never steal government money.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, hakika a cikin maganganun Adebayo akwai darasi da abin dubawa. Amma darasin da ke cikin maganganunsa shine tabbacin cewa wannan gwamnatin ba talaka ne a gabanta. Darasi na biyu da ya kamata mu ɗauka a cikin wannan labari shine yadda duniya take saurin kwabucewa 'yan siyasa. Ɗan siyasa zai kwashi kuɗi ya tara abin da ya tara, kamar ka ce duniya ba za ta ƙare masa ba. Su gina gidaje, su hau manyan motoci, su je ƙasashen Turai, ƙarshe suka ga mutum ya dawo ya zama abin tausayi. Da yawa daga cikin irin waɗannan 'yan siyasar akwai waɗanda mun san su, mun ga yadda suka yi facaka da kuɗi.
Mun ga yadda suka dawo ababen tausayi. Da haka wannan shi ma daidai da abin da ya faɗi, idan gaskiya ya faɗa, wato shi ma ɗaya ne daga cikinsu. Ɗaya ne daga cikinsu wanda ya riƙe mukami na ministan sadarwa. Kujerar da ya sauka ita ce wacce Isa Aliyu Pantami ya hau, Dr. Isa Aliyu Pantami. To amma kuma ƙarshen al'amari ya zo ya faɗa cikin mawuyancin halin da ya faɗa, har yana ikirarin cewa sanda aka roƙe shi ₦3,000, shi kansa ba shi da ₦3,000. Abin duba da ke cikin maganarsa shine ikirarinsa na cewa ba shi da waɗannan kuɗaɗe a lokacin da aka roƙe shi, saboda shi dama bai saci kayan kowa ba, ma'ana bai yi sata ba. Wannan abin akwai nazari a ciki. Na ɗaya, a matsayinsa na wanda ya riƙe ministan sadarwa cikin tsohuwar gwamnatin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, gwamnatin da aka zarge ta da ta ba wa mambobinta dama sun yi abin da suka ga dama, an zarge ta da sa musu ido su yi sace-sace, su yi abin da suka ga dama, akan haka ne ma aka gurfanar da su a kotu a Faransa. Duk waɗannan tuhume-tuhume suna komawa ne zuwa ga duka gwamnatocin guda biyu, gwamnati ta farko da Buhari ya shekara 4 da tam na biyu da ya shekara 4. Cikin shekaru 8 nan, duk wani jami'i da ya aiki a cikin gwamnatocin akwai tuhume-tuhume akan da yawa daga cikinsu. To kaga a matsayinsa na ɗaya daga cikin jami'an tsohuwar gwamnatin Buhari, a wannan lokacin da bincike yawa ko surutu yawa kansu, ya fito ya wannan magana, a iya kallon maganar a matsayin siyasa. A iya kallon maganar a matsayin siyasa, kawai yana so ya wanke kansa ne, shi yasa ma a ƙarshe ya ce shi bai saci kayan kowa ba, don ya nuna duniya cewa shi ba ɓarawo ba ne. Abin da zai tabbatar da gaskiyarsa shine idan bincike ba ta kansa aka samu bai sata ɗin
Sai dai ma kamar a cikin maganarsa ya yi ishara da abin da yake nufi, inda yake cewa ina nufin kuɗin da zan ba wa irin waɗancan masu kiran. A taƙaice kamar ya yi magana ce mai harshen damo, yaudarar mutane da wata magana a fili, amma a haƙiƙa ga abin da yake nufi. Kamar yana nufin kuɗin shi ba na rabawa irin waɗancan ba ne, domin a ƙarshe ya ce ba haƙƙi ne a kansa ya kashe wa ire-iren waɗannan yanayin talauci da suke ciki ba.
Duka waɗannan abubuwa ba za mu yanke mu ce ga abin da ke akwai ba, Allah ne kaɗai ya san haƙiƙanin gaskiya a cikin maganarsa. Ko ma dai menene, maganarsa tana tabbatar mana da cewa ana cikin mawuyancin hali a Najeriya, kuma 'yan Najeriya suna buƙatar sauyi. Ba abin da ya kamaci 'yan Najeriya sama da addu'a, Allah Ubangiji ya kawo musu shugabanci na gari. Bari mu tafi kan bidiyon da muka ce mun samo daga ATP Hausa, inda za mu ji jawabin Dr. Muhammad Kabir Wakili, tsohon ɗan takarar gwamna na wato jihar Nasarawa, sai Alhaji Walima, waɗanda suka yi magana akan tsohuwar gwamnatin Buhari cewa ita ce ta lalata komai, tare da cin alwashi da ɗayan yayi na cewa ba za su sake zaɓar ɓarayin 'yan siyasa ba.
Wanda ya fara kawo ma Najeriya cikas ba irin Buhari. Me yasa ba za a fito a zarge shi ba? Me yasa ba za a fito a yi magana ba? Me yasa ba za a fito a gaya mutane gaskiya ba? Buhari ne fa yake an aka ce yana shugabanci, aka ce talaka yana shan wahala, zai ce tukuna, jiki magayi. Wannan bawan Allah kai kowa sai na riya fa ya san da ta da ruwa. Ai kamar yadda ya rufa ya faɗa ne, su waye dattijan? Na dattijan bana ba ni na neman shekara 60. Ka gaya mun mutum ɗaya tulu a arewa yanzu irin Sardauna, ko irin Malam Aminu, ko irin Shagari, ko irin Babangida. Gaya mun mutum ɗaya, ko irin Abdulsalam Abubakar. Wallahi babu. Arewan aljunka, arewan kanka, arewan kanka ka sani, kaina na sani. Ba arewan ba ne muka shiga bala'in da ba taɓa shiga irin shi a duniya ba. Wannan bala'in da ɗan arewa ke ciki, ba gwanda ma yana mutum nawa ne suka ce gwanda a ce Allah ya karɓi ransu da rayuwarsu. A arewa ne yau ɗan arewa bai iya zuwa gona, bai iya zuwa kasuwa, bai iya yin komai. Kai abun da zai ci ma ya fi ƙarfin shi. Kwanaki ma fa ana daminan nan, tafasa ne mutane ke ci a ƙasan arewa. Na ruwan Tinubu, na ruwan Tinubu. Manufofinmu dai, duk abun da ka shuka a shi zai tsira. Buhari yana ina ne muka tsinci kanmu a wannan halin? Mai Buhari yake cewa? Yau ka dubi abun da shugaban ƙasar Amerika yake cewa, yake faɗi, kowa ya koma ƙasan shi. Ai ba ya ce 'yan Najeriya ba ne kawai, ya ce kowa ya koma ƙasan shi, 'yan Afirka. A Afirka dai, bari ka ji dalilin da yasa nake karatun kimiyyan sanin aikin gona. Na yi first degree a ciki, ina da first class. Ni ina da first class degree a agric economics. Na je na yi masters, yau ina PhD at the same agric economics. Na karanci management, na yi accounting, na yi law. Duka wannan karatuttukan na yi ne in san menene kimiyya da boko take akwai. Kai daga gani, farkon doctorate degree na ni a Israel ba aka bani, ƙasan Yahudawa.
Menene mutum zai gaya mana? Allah ya ma Arewa arziki tun daga Dikko Junction har Nijar, har bodan Nijar. Ƙasa ce wadda in ka ɗauki crop ɗaya, musamman cewa ka ɗauki noman waken suya, ka fasa dajin nan a baka security, Najeriya ba sai mun buƙaci taimakon kowa ko tallafi kowa ba, ya ishe mu a noma tukuna. Yau duk wani duniya da kaga ta ci gaba, akwai abin da muke cewa economic war. Economic war. And how do you embark on economic war? Shine when you embrace agriculture. What is agriculture? Menene agriculture? Noma ita ce agriculture.
Mu koma baya, waɗansu hanyoyi kuke ganin cewa ya kamata matasa su bi wajen farfaɗo da kyakkyawan shugabanci, musamman ma demokuraɗiyya a Najeriya?
Gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Bari ba shegiya ba ce, tana da ubanta. Matasa sun fi kowa sanin inda suka tsinci kansu a halin yanzu. Matasa ne ke gama makaranta ba aiki. Matasa ne ke son su yi karatu ba hali. Matasa ne ke son yin aure ba hali. Matasa ne ke son hawan mota ba hali. Matasa ne ke son jin daɗi ba hali. Hanya guda ɗaya ne tilo da matasa za su bi su dawo su tara hankalinsu wuri ɗaya. Irinmu da muke fitowa neman shugabanci a ƙasan nan, mu ya kamata ya cancanta su zaba. Saboda me? Ni a Nasarawa State, baka tambaye ni ba, zan gaya maka, ni ne na fara yin estate, na dinga yanka wuri ina ginawa, ina ba mutane, wasu ma kyauta na basu. Yau a Keffi, in ba kira suna na El Kabir ba, a rana ɗaya sama da mutum 1000 za su kira sunana, "Ka kai ni El Kabir, za ni ta El Kabir, ina zama a El Kabir." Da wannan kadai ina kira. Kuma na zo da wannan ideology ne ban shekaru na bai kai gaba, kamar shekara 20 da ya wuce, inda na El Kabir Estate nan wurin barayi ke zama, ake yin fashin, an dawo daga kasuwan Ajaka, kasuwan Maraba, nan ake tare mutane. Na roƙi Allah, na zo na dasa tubalin wannan abun. Wasu ma sun ce ƙarya ne, ba zai yiwu ba, menene. Sai da na kawo Inspector General of Police da sauran da wasu ministoci da wasu gwamnoni da tsofaffin gwamnoni wurin, aka bude wannan aikin. Wannan abun ya ba kowa mamaki. Yau a Keffi, a gari na inda aka haife ni, ba wani mahaluki da ya taka rawan gani ya bar wani abu na tarihi wanda al'umma yamma, kudu da arewa, gabas da kudu, arna da musulmai suke zaune a inuwan abun da ni na kawo, wallahi tallahi irina. Saboda haka duk wani matashi ya jajirce kawai, ya yi son zuciya, amin, ya kama kansa, ya yi sana'a. Ba abun da ya fi sana'a. Kuma in siyasa ya zo, su daina yarda suna siyasan abun duniya, ba ni wannan, ba ni wannan, ba ni wancan, ko a dinga amfani da su ana hada banga, ko ana ce ka ci mutuncin wani, ko ka je ka shiga media ka zagi wani. A'a, ba shi ne ba. Kamar yadda nake gaya maka, muna da abun fahari yanzu a Nasarawa State. Ni na fahari da gwamna AA Sule, ina fahari da shugaban ƙasar nan Tinubu. Ni in kowa arewa zai ki Tinubu, ni ina son Tinubu. Ina da nawa dalilai da yawa. Kuma dalili na farko shine duk wanda ya ci ladan kuturu ba sai ya mishi aski. Dalili da kenan kawai. Na biyu shine duk wanda ya sai rariya ya san za ta da ruwa.
Za mu fito da kwanmu da kwarkwatanmu da jama'anmu da magoya bayanmu, za mu fita mu zaɓi mai kishinmu. Wanda yana da kishinmu shine za mu zaɓe shi. Wanda zai ma talakawa abin da ya kamata shine za mu zaɓe shi. Saboda haka muna tunatar da ku jama'a, ku manyanmu 'yan siyasa wanda muka zaɓe ku, kuna yin alkawari ba kwa cikawa, kuna yin alkawari a wayansu wurare, kuna fifita waɗansu wurare, kuna bari waɗansu wurare. A gaskiya tsakani da Allah, muna muku magana akan cewa fa 2027 fa tana zuwa, 2027 tana zuwa, 2027, na sake ƙara faɗa, tana zuwa. Idan ba ku yi hatara, mutum bai hatara ba, to yana ji yana gani, yana ji yana gani, za mu yadda shi. Idan mun ce mun bari party mun yi mutum, to yanzu har wa yau muna na a mutum. Idan mutum ya mun yi shi, mun ba mu duba party ba, mun duba mutum ne mun yi shi, sannan ya zo ya zubar da mu, to za mu canja wani, za mu canja wani. Muna da magoya baya wanda za mu sa su su yi daga nan har Lafiya, har Nasarawa State duka gaba daya. Ba wanda bai san da Alhaji Mai Walima Mai Doya na Gora.
Na Gora ba. Muna da magoya baya, muna da wanda za mu faɗa kuma su ji. Kuma insha Allahu, in Allah ya yarda, muna nan 100% 2027 tana nan tana jira, tana karatowa, kuma za mu yi abun da ya kamata. Mutum in ya ga dama ya yi kirki, in mutum ya ga dama kar ya yi kirki, za mu zaɓi abun da mu kuma muna so, kuma insha Allahu za mu samu abun da muke so.
Ku na ji kayi batun cika alkawari, akwai wasu alkawura ne da a ɗauka muku yayin yakin neman zaɓe wanda ba cika muku ba?
Eh, kwanakin baya akwai alkawuran da an yi ba a cika mana ba, har an fita gidan rediyo ana magana da cewa an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, wanda ba a yi shi ba. Mun fita mun yi magana, an nime mu, an gaya mana da cewa mu yi hakuri za a cika, ba a cika ba. Har ya kai ka jama'a magoya bayan mu suna zuwa suna samun mu, suna yi mini magana, suna same ni, wannan alkawarin an cika, an ce ba a cika ba. Wannan alkawarin an cika, na ce ba a cika ba, amma za a cika, a yi hakuri. Mun yi hakuri, mun yi hakuri, har ya kai ga ana mayar mini da martani da cewa ba za a cika wannan alkawari ba, mu ba kowane ba. To insha Allahu za mu nuna mu ba kowanne ba, kuma za mu nuna mu waɗansu ne. Duk waɗanda sun zo sun same ku sun gaya musu da cewa mu ba komi na ba, to insha Allahu lokaci na zuwa za mu kuma nuna musu mu wani abu ne.
Waya kun gamsu da yanayin taka rawan gani da shi Honorable Gaza yake yi a karamar hukumar Karu?
A gaskiya tsakani da Allah ba mu gamsu ba, ba mu gamsu ba, ba mu gamsu ba, musamman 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 kuma mu yankin nan garin Gora. Tunda ya hau tenure ɗaya ya yi mana kujera a makaranta sau ɗaya, a class guda ɗaya, bai sake yi ba. Mun ya zo tenure na biyu, mun goya bayan shi, ya kuma hau, bai yi mana ba. Mun sake zo na uku, mun sake goyi bayan shi, har kamar yanzu bai yi mana ba. Mun kuma tuntube shi, ya ki ya yi mana wani abu, mun fita harkan shi. Kuma insha Allah za mu gwada mishi da cewa
Taɓa tura wayansu wakilai ne domin su je su tuntube shi akan al'amuran koyaya?
Ai wakilan da ana turawa, ana tura wakilai na boge ne, waɗanda akwai waɗanda suna mishi katanga, sun hana shi ya buɗe ido ya ga jama'a. Shine yanzu ya ce wai shi ɗin nan ya haye ma zai nemi kujeran sanata ne. To ma na ya tabbatar da cewa ko a yau na injini ni Alhaji Mai Walima na Gora Mai Doya, na faɗa na ce ko a wannan tenure mai zuwa idan zai nemi kujeran shi na House of Rep da ta gagare shi, balantana har ya ce yana neman kujeran sanata, ba zai yiwu mishi ba. Wannan kenan. Alkawari da ba a cika mana ba shine ina gaya ma Sanata Wadada, Sanata Wadada, ina gaya mishi, ni Alhaji Mai Walima Mai Doya na garin Gora, ina gaya mishi da cewa yayi hattara. Hattaran da na ce yayi, ya cika mana alkawari da ya ce zai yi. Ya faɗa mana da cewa zai kawo mana sola guda 10, bai kawo ba. Ya ce zai bayar a kawo, bai bayar ba. Waɗansu tsirarru sun je sun gaya mishi da cewa kar ya bayar da wannan abun ɗin. To tun da shi ɗan siyasa ne, gogagge ne, wanda shi ya san abun da yake yi, har ya ji wannan maganar nasu, to fa ya dakile kanshi, bai sani ba, bai sani ba. Wannan an buɗe mishi kofa, Allah ya taimake shi, wannan karon ya samu wannan kujeran. To tun da ya samu wannan kujeran, idan bai iya rike ta ba, ya ce yana neman gwamna, to ya hatara. In ji ni na ce, ni Alhaji Mai Walima Mai Doya na garin Gora, yayi hatara, yayi hatara, ya sake hatara.
Sai uwa masu kallo, Allah muku rahama, ba shakka jawaban waɗannan bayin Allah sun isa su zama darasi ga ɗan Najeriya a zaɓe na shekara ta 2027. Kada ɗan Najeriya ya da ya zama dolo, kada ya zama shashasha, a ƙara bashi ɗan wani abu, kamar yadda shi a Adebayo ya faɗa cewa ana yaƙan mutane da talauci, ta yadda mutum wato idan ɗan siyasa ya zo wajen shi, ba ma sa ran aikin da za a masa yake ba, me za a bashi na ɗan abin da zai je ci abinci yake, saboda an ƙaƙo ba mutane talauci, ana yaƙa su da shi. Da haka idan mun ci gaba da tafiya a haka, za mu yi ta ba ɓarayi dama, suna sata kuɗin mu, suna san mana, suna yi mana abin da suka ga dama. Dole ne mu samowa da kanmu shugabanci na gari ta hanyar ɗaukar shawarwari ingantattu daga wajen nagartattun mutane. Kada mu yarda a yaudare mu, kada mu yarda da kowace irin propaganda da za ta samu ƙara maimaita kanmu abin da ba za mu iya ba. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.